Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Litinin za a ji cewa shugaba Trump na Amurka ya ce yana son mallake man Iran kuma mai yiwuwa ya ƙwace tsibirin Kharg inda yawanci Iran take samun man da take fitarwa waje. Ana sa ran wani jirgin dakon mai na Rasha da ke ɗauke da dubban gangunan mai ɗanye ya isa Cuba a wannan makon bayan da shugaba Trump ɗin na Amurka ya gaya 'yan jarida cewa ba shi da wata matsala idan Rasha za ta aike wa ƙasar da take fama da ƙarancin mai mafi tsanani. A Najeriya a yau ne ake sa ran jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso zai sanar da sauya sheƙa zuwa jam'iyyar hamayya ta ADC bayan ficewa daga NNPP a jiya. Sai dai makusantan madugun sun ce wannan karan ba lallai takara ba ce a gabansa.
Ita magana ta komowa ADC ba magana takara ba ce ba, manufa ce ta demokuraɗiyya ta tsaya kuma a ceci Najeriya a kada APC a mulki mai zuwa a kakar zaɓe ta 2027.
Gwamnatin mulkin soja ta Nijar ta kaddamar da sabon katin ɗan ƙasa da ta ce zai tabbatar da ƙara tsaro da cushewa da wato da curewar ƙasashen yankin Sahel na IES.
Wannan edikin baka iya juya shi kawar da aka yi wannan nada. Wanga na zamani ne kuma abu ne mai muhimmanci na 'yancin kai. Da Mali da Burkina da Nijar sun zan ƙasa ɗaya, kati ɗaya za mu yi kuma za mu fasfot ɗaya.
Akwai maimacin rahoto na musamman kan bala'in gobara a kasuwannin jihar Kano. Ni ne Muhammad Annur Muhammad, bari mu fara da labaran duniya tukuna. Shugaba Trump na Amurka ya ce yana son mallake man Iran kuma mai yiwa ya ƙwace tsibirin Kharg inda yawanci Iran take samun man da take fitarwa waje. Shugaban yana magana ne da jaridar Financial Times yayin da dubban sojojin kundin bala na Amurka ke kan hanyar su ta zuwa yankin na Gabas ta Tsakiya.
Speaking on Air Force One last night, he said Iran was ready to hand it over.
Wakilin BBC ya ce da yake magana a cikin jirgin shugaban ƙasa Amurka Air Force One a daren da ya gabata, ya ce Iran a shirye take ta miƙa tsibirin inda in ba haka ba za ta zama ba ta da wata sauran ƙasa kuma. Sai dai kuma daga baya Trump ɗin ya ce za a iya cimma matsaya da Iran, yana mai bayyana jagororin ƙasar da cewa suna yin abin da ya dace. Yakin dai na Iran ya sa farashin mai a duniya na ta tashi, inda a yanzu magana nan da muke ɗanyen man samfurin Brent ya sake tashi zuwa kusan dala 116 akan duk ganga ɗaya. To rundunar sojin Isra'ila ta ce tana kai sababbin hare-hare a faɗin babban birnin Iran, Tehran.
Some parts of Tehran and its nearby city Karaj.
Wakiliyar BBC ta ce wasu sassan Tehran da birnin Karaj da ke kusa sun kasance cikin duhu da daddare saboda da a ɗaukewar wutar lantarki sakamakon hare-haren. A halin da ake ciki kuma Iran ɗin ita ma ta ci gaba da harba makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa a kan Isra'ila da ƙasashen Laraba makwabta. Kuwait ta ce wani hari da aka kai kan wata tashar lantarki da kuma wata tashar samar da ruwa ya wato sun ya hallaka wani ma'aikaci ɗan ƙasar Indiya. Ita ma ma'aikatar tsaron Saudiya ta ce dakarunta sun kakaɓo wasu makamai masu linzami guda biyar. Ana sa ran wani jirgin dakon mai na Rasha da ke ɗauke da dubban gangunan ɗanyen mai na ya isa Cuba a wannan makon bayan da shugaba Trump na Amurka ya gaya wa 'yan jarida cewa ba shi da wata matsala idan Rasha za ta aika wa ƙasar ta Cuba mai. Amurka dai ta sanya wa ƙasar ta Cuba takunkumin shigar mata da mai ne a watan Janairu tare da barazana ga duk wata ƙasa da ta aika mata mai.
It isn't clear whether the comment represents a reversal of Washington's.
Wakilin BBC ya ce ba a dai sani ba ko kalaman na nufin sauyi ne na matakin gwamnatin Amurka na hana shigar mata da man ko kuma sauƙi ne na wucin gadi. Cuba dai na fuskantar matsalar ƙarancin mai mafi muni wadda bata taɓa shiga ba irinta tun bayan yaƙin cacar baka kusan saboda matakin da Amurka ta ɗauka na hana kai mata man. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Majalisar Zartarwar Australia ta amince da shirin da gwamnatin ƙasar ta bullo da shi na sauƙaƙa jama'a da tallafin mai wanda za ta kashe dala biliyan 2.5. Prime Minister Anthony Albanese ya ce gwamnati za ta rage rabin kuɗin fito a kan man fetur da man gas na diesel tsawon wata 3. Haka kuma ya buƙaci jama'a da su riƙa amfani da ababen hawa na jama'a domin alkinta man da don masana'antu da ke buƙatarsa. A wasu wuraren kusan farashin man diesel ya ninka biyu tun bayan da aka fara yaƙin Gabas ta Tsakiya. Daga jiya Lahadi wasu jihohi biyu a ƙasar ta Australia sun bullo da shirin wucin gadi na sauƙaƙa jama'a hawa motoci da sauran ababen hawa na jama'a kyauta. Ginin wani coci ya ruguje a babban birnin Ghana Accra, inda ya kashe aƙalla mutum biyu, wasu da dama kuma suka makale cikin baraguzai.
Ba dai san wato mutum nawa ne a cikin ginin ba a lokacin da suke ibada, amma dai an ceci mutum 14, sai dai waɗanda ke wurin sun ce suna iya jin muryar mutane daga cikin baraguzai. Masu aikin ceto a cikin daren da ya gabata na ta fama don gano waɗanda baraguzan suka danne. An ce ginin mai hawa uku na wata tsohuwar makaranta ne aka mayar da shi coci na wucin gadi, ya kuma ruguje ne bayan wani mamakon ruwan sama da aka yi a babban birnin na Ghana. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana son karɓe man Iran, sannan zai iya ƙwace tsibirin Kharg kamar yadda aka ji a labaran duniya, wanda aka ce yana samar da mai mafi yawa da Iran ke fitarwa waje. Trump da ya bayyana hakan ne yayin da yake tattauna da jaridar nan ta Financial Times, yayin da dubban dakarun Amurka na ƙasa kundin bala ke kan hanyar ta zuwa Gabas ta Tsakiya. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Trump dai ya ce za a iya samun matsaya da Iran, inda ya bayyana cewa shugabannin na Iran sun mayar da martani mai cike da hikima. Sannan kuma ya bayyana cewar watakila su ƙwace tsibirin na Kharg, watakila kuma ba za su yi ba, inda ya ce akwai abubuwa da yawa da suke da damar aiwatarwa a wajen, wanda kuma ya danganta da abin da shawara ta tsayar. Sannan kuma ya ce hakan na nufin za su iya kasancewa tsibirin na Kharg na wani ɗan lokaci. A lokacin da yake bayar da amsa kan tsaron da Iran ke baiwa tsibirin, Trump ya ce baya tunanin Iran ɗin na bawa wajen wani tsaro, don haka za su iya ƙwace shi cikin sauƙi. Ya ce kuma ƙwace tsibirin zai takure fitar da ɗanyen mai da Iran ɗin ke yi. Sai da wani masanin tsaro Mickey K ya shaida BBC cewar ƙwace tsibirin zai yi tasiri wajen datse hanyar da dakarun juyin juya halin Iran ta IRGC ke samun kuɗin shiga, wanda hakan zai shafi tasirin yadda take iya kai hari. Kalaman Trump ɗin da yana zuwa ne yayin da dakarun ƙasar 3,500 suka iso Gabas ta Tsakiya, a daidai lokacin da ake ci gaba da fargaba kan ƙara ta'azzarar al'amura da zai baiwa Iran damar kai hare-hare kan dakarun Amurkan. Trump da ya ce ana ci gaba da tattaunawa ta bayan fage tsakanin Amurka da Iran ta kan Pakistan, kuma ana samun ci gaba sosai, sai dai ya ki bayar da bayanai kan ko za a iya cimma matsaya kan tsagaita wuta a nan kusa. Sai dai ya ce za a iya cimma yarjejeniya a nan kusa. Yakin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran ya haifar da tashin farashin man fetur a duniya.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji. To sai kuma Najeriya, inda yau ne ake sa ran jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso zai sanar da sauya sheka zuwa jam'iyyar hamayya ta ADC. A jiya Lahadi ne tsohon gwamnan na Kano ya sanar da ficewa daga jam'iyyarsa ta NNPP da ya tsaya mata takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023. Muslim Muhammad Yusuf ya tattauna da Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata, wani makusanci ga Kwankwason, wanda ya shaida alkawuran da aka yi musu a ADC din da kuma abin da Kwankwasiya ta sa a gaba.
Babban halin da ƙasar take ciki na wannan yanayi na rashin tsaro, na rashin aikin yi, na wannan haraji da ake ɗauka ba wanda ya san ma ya ake ɗaukansa, na cire subsidy, tallafi na talakawa, kuncin rayuwa, rashin samar da ayyuka na more rayuwa, maganar ilimi, maganar lafiya, musamman kuma maganar tsaro. To duk wannan suna da cikin dalilan da yasa muka ga cewa ya kamata mu haɗu ga baki ɗaya. Ai zaka duba cewa ba shi kaɗai ba ne ba, manyan 'yan siyasa na Najeriya irin su David Mark, irin su Alhaji Abubakar Atiku, irin su Peter Obi, dukkaninsu sun to wannan haɗaka ta ADC domin kare mutuncin demokuraɗiyya a Najeriya.
Kun daɗe kuna hankoron ganin shugaban naku ya yi takarar shugaban ƙasa, kuna ganin burin shi zai cika a ADC kuwa?
Ai shi ɗan siyasa yana sa rai, domin abin da yasa kake ganin da yawa mutane suna son takara, niyyar su ta alkhairi da son taimaka, musamman ma yayi an gani ba su ɗaya ba su biyu ba su uku ba. Amma ita magana ta komowa ADC ba magana takara ba ce ba, magana ake ta a ceci Najeriya. Ai za ka ga cewa Alhaji Atiku Abubakar ya baro PDP, shi Peter Obi ya baro Labour Party, ko mun baro NNPP, sannan su 'yan Rufa'i sun baro APC. To ga kana ganin wannan haɗaka da ake, kasan manufar shine ba ta takara ba, manufa ce ta demokuraɗiyya, ta tsaya kuma a ceci Najeriya a kada APC a mulki mai zuwa a kakar zaɓe ta 2027.
To amma yanzu waɗanne alƙawura ne aka yi wa shi jagoran naku, domin ya sha faɗan cewa ba inda zai koma har sai ya tabbatar da alƙawuran da aka mai a rubuce?
Mun shiga wannan ADC a matsayin group a mu mu Kwankwasiya, sannan kuma an tsaya za a bi ka'idoji na demokuraɗiyya, sannan kuma babban alkawari shine an tabbatar da manufar shine a ceci siyasa Ba ita ADC ba jam'iyya ce ta mutum ɗaya ba, musamman ma ka san da cewa shi tsari na fitar da ɗan takara ya zo da maganar consensus, kuma ya cire maganar delegate, sannan kuma akwai maganar 'yan jam'iyya gabaki ɗaya. To kuma sannan duk wani abu da Allah ya yi, ko wane ne ɗan takara, dukkanin waɗannan manyan 'yan siyasa na Najeriya a shirye suke da su karɓa. Amma babban abin da nake so in sanar da kai shine ita maganar ADC magana ce ta ceton Najeriya.
Ba za ku iya ceton Najeriya a NNPP ba kenan?
Ai magana ake ta cewa opposition party da 'yan rajin kishin Najeriya da na Adama su haɗa a waje ɗaya su dunkule domin su yaƙi APC a kakar zaɓe mai zuwa. Wannan ita ta sa aka zo aka haɗu. Kuma ka san an ce da karo-karo duk an ce sarkin rawa ya fi sarkin ƙarfi, to muna sa rai da cewa wannan haɗaka da aka yi, in Allah yadda, za ta ba da ma'ana kuma za ta zama alheri ga mutanen Najeriya.
Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata, ɗaya daga cikin jagororin tafiyar Kwankwasiya a Najeriya. To bari mu nufi makwabciyar Najeriya, inda gwamnatin mulkin soja ta jamhuriyar Nijar ta kaddamar da sabon katin ɗan ƙasa da zai tabbatar da ƙara tsaro a cikin yankin ƙasashen AES na Sahel kamar yadda ta ce. Shugaban ƙasar ta Nijar Janar Abdulrahman Tiani ne ya kaddamar da yin rajistar yin katin a ranar Juma'a da ta gabata. 'Yan ƙasar ta Nijar da na iya samun wannan sabon kati da zai maye gurbin tsohon katin su akan kuɗi jaka 4.5 sefa, kimanin naira 11,500 kenan. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta ce ta shigo da wannan sabuwar kati da ake kira Carte d'Identité Biometric AES a matsayin wani yunkuri na ƙungiyar AES na daidaita lamuran tsaro da tantance jama'a ta hanya mafi inganci da kuma daidaita lamura ta ɓangaren takardu wajen yin balaguro da zirga-zirga. Duk ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar da ya cika shekaru 15 na da izinin ya mallaki wannan sabuwar kati ta ɗan ƙasa. Alhaji Tahiru Gimba mamba ne a Majalisar Dokokin Haɗin Kai ta ƙasar ta jamhuriyar Nijar.
Abu ne mai muhimmanci saboda wancan ƙasashen biyu, Mali da Burkina, sun soma. Muko nan da Allah shekaran shi kun gani dai babban general mai daraja Abdurrahman Tchiani shi ma ya yi kanshi ta kanshi dan saboda yan ƙasa duka su kokoyin wannan, saboda ya zamanto da Mali da Burkina da Niger sun zan ƙasa ɗaya, kati ɗaya za mu yi kuma za mu passport ɗaya. Mun ɗauki niyya wuyan kuma da yarda Allah za mu cikawa mu samu mu da kowane ƙungiya ta duniya. Yanzu ƙungiyar mu ta AES duniya gaba ɗaya ta yarda da ita, kuma shi ne zai tabbatar da duniya ko ƙasar nan uku sun zan ɗaya. Kuma wannan edikin baka iya juya shi kawar da aka yi wannan nada wanga na zamani ne, kuma abu ne mai muhimmanci na 'yancin kai.
Abdu Ɗannaito shine shugaban ƙungiyar fararen hula ta Kodaye reshen jihar Katsina Maradi a jamhuriyar Nijar. Ga yadda yake kallon wannan tsari.
Ƙasashen AES sun yi wani zallo, sun yi wani tuma, kamar yadda Bahaushe ke cewa wanda ya daidai da daɗewa. Daman muna wannan tunani, ƙasashe in suna son su zai zaman kansu sai sun yi ma kansu ID card tasu ta kansu, wadda da an gani an san cikin ƙasashen nan kake, sai sun yi passport wanda da ka gani ka san na ƙasashen nan ne. Abin da ya rage masa yanzu guda, su yi kuɗaɗe na ƙasashen nan. Da cikin halin da ake mun san da nan ne abin da ya rage masa na ƙarshe. Yin wannan ID card kuma aka yi su irin na zamani, irin na lokaci, gaskiya sai in ce ba ƙaramin tasiri ba ne wannan abin za yi.
Game da ƙa'idodin da ya kamata ɗan ƙasa ya cika domin samun wannan sabuwar carte d'identité biometric Niger AES, ga abin da Tahiru Gimba ke cewa.
Ƙa'idodin da an ka aza masu sauƙi ne, abin da an ka saba da shi ne. Ka hiddo takarda haihuwa, takarda jama'an ƙasa da kuma takardar irin da kake zama cikin ƙasa. Su da kansu su ɗauka muku hotuna, suna da mashin masu ɗauka muka abin hoto. Tabbata kai ɗan ƙasa ne sai maka.
Ƙungiyar ta AES da ta ƙunshi ƙasashen Burkina Faso, Mali da Niger ta sanar da cewa burinta shine samar da 'yancin kai ga ƙasashen da kuma kare ƙasashen da ƙarfin soji daga dukkan wata barazana ta tsaro da za ta iya shafar yankin da ƙasashen suka ƙumsa. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Inda yanzu yake ƙarfe 7 na safe ne saura minti 17 a Abuja da kuma Madana da ke jihar Jigawa a Najeriya, haka kuma yake a Madawa da ke jamhuriyar Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su, sannan kuma za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. A cikin shirin an ji cewa shugaba Trump na Amurka ya ce yana son mallake man Iran, ko mai yiwuwa ya ƙwace tsibirin Kharg inda yawanci Iran take samun man da take fitarwa waje.
To madalla, wani bincike da ya yi kiyasin cewa sama da mutum 250,000 ne ke mutuwa a duniya sakamakon cutar sankarau. Wannan rahoton da yana zuwa ne bayan samun barkewar cutar a Birtaniya, inda aka yi kiyasin kashi ɗaya bisa wato uku na mace-macen ya fi shafar ƙananan yara, yawancinsu daga Afirka. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
Wannan bincike na zuwa ne bayan da aka samu mutuwar mutum biyu a Birtaniya sakamakon yaduwar cutar ta sankarau da ta barke a kudu maso gabashin ƙasar a farkon watan nan. An yi hasashen sama da mutum 259,000 ne suka mutu sakamakon kamuwa da cutar a shekarar 2023. A cewar rahoton na wata cibiyar bincike ta IHME da ke Amurka, cutar ta fi kamari a ƙasashen Senegal da Habasha. Cutar kuma tana saurin yaɗuwa a Najeriya da Nijar da Chadi. Farfesa Ahmad Sabo ƙwararren likita ne da ke koyarwa a Jami'ar Jos da ke jihar Filato a Najeriya. Ya mun ƙarin haske kan wannan cuta.
Ciwo ne da ya shafi rigar ƙwaƙwalwa, wato meninges. Allah ya ba ƙwaƙwalwa sutura yadda tana lulluɓe da nata riga, wani tantani ne da ke lulluɓe da ta, ana kiran shi meninges, mai rufi uku. To in na so wato infection ya shige ta, takan kumbura ta matsa ƙwaƙwalwa, so takan iya sa ciwon kai, zazzaɓi, kuma ta sa wuya ya sankare, saboda juyawan wuya yana taɓa rigar ƙwaƙwalwa ya zama kamar fani, ga zazzaɓi mai tsanani, ga kuma kurajen da akan iya gani a jikin mutumin da yake da ɗan hasken fata. Kuma takan zama annoba, za ta dinga yaɗuwa. Sai dai ƙwayar cutar da take sa sankarau na annoba a fitacciya ce da ake kira Neisseria meningitidis, amma sankarau zai iya faruwa a kowane lokaci na shekara, amma na annoba ya fi faruwa gab da ruwan sama ya faɗo, lokacin da ake zafi mai tsanani, kuma takan kashe kusan mutum 200,000 zuwa 250,000 a kowane shekara.
Kamar me yasa ta fi illa ga ƙananan yara?
Eh, saboda kwakwalwar yara in ana su ma baya da kwari, baya da garkuwa sosai. Sannan garkuwar jikinsu kuma da ke yakan kwayakin cuta ita ma bata gama yin kwari ba. Shi sa ta ciwon ya fi tsanani ko kuma saurin shiga a cikin jikinsu.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO dai ta ce tana son rage yawan adadin da kaso 50 nan da shekarar 2030, amma cibiyar binciken ta IHME ta ce ba lallai a iya cimma wannan muradin ba. To ko ta yaya al'umma za su kiyaye kansu daga kamuwa ko yaɗa wannan cuta ta sankarau?
To in sankarau na annoba ne, gaskiya ana yin rigakafi. A hukumomin lafiya suna da tsarin da suke lissafi su ga cewa ciwon ta fi zagayowa ta zama annoba bayan kowane shekara 4 ko 5. Akwai kuma yankunan da suka fi tsanani, kamar yankunan da ake kira su meningococcal belt of Africa, kamar a Afirka kenan. Kuma ba a san cinkoso, don aka fara samun labarin ciwon ya tsanani ya kamata mutane su rage cinkoso. Dole ne hukumomi su ilmantar da mutum, su wayar musu da kai, su nuna musu illan ciwon wadda take kassara mutum, ko da bata kashe shi ba, ya zama bai gani bai ji.
Ƙungiyoyin bayar da agajin lafiya a duniya irin su Bill Melinda Gates dai na taimakawa ƙasashe masu fama da wannan cuta, musamman a nahiyar Afirka, domin ganin an rage yawan adadin. Ko a farkon watan nan gwamnatin Najeriya ta fitar da sanarwar gargaɗi ga wasu jihohin arewacin Najeriya da ta ce cutar za ta fi kamari a wannan yanayi na zafi. Muslim Muhammad Yusuf, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya dai a watannin baya an yi fama da tashin gobara a kasuwanni a wurare daban-daban a ƙasar. A jihar Kano an gamu da bala'in gobara sama da uku a kasuwanni daban-daban a yawan watannin nan, lamarin da ya haddasa gagarumar asara. Shin me ke janyo gobarar, yaya kuma za a iya rigakafinta? Ga maimacin rahoto na musamman da Zaharaddin Lawan ya haɗa mana daga Kano.
Ɗaruruwan 'yan kasuwa ne gobarar ta shafa a kasuwar Singa da kasuwar 'yan katako da kuma kasuwar Kwalema ta Fatima Bread, inda suka yi asarar dukiya ta miliyoyin nerori. Ranar 2 ga watan Fabrairun shekarar nan ta 2026 ne gobarar ta sake aukawa kasuwar ta Singa a wani katafaren rukunin shaguna da ke titin Bello. Barista Junaidu Muhammad Zakari, shugaban 'yan kasuwar Singan kuma ɗan uwa ga mutumin da ya mallaki rukunin shagunan da gobarar ta shafa, ya yi min ƙarin haske.
Kusan ƙarfe 3 da wani abu kiran waya ya shigo cewa wuta ta tashi mai ƙarfi a wancan babban stand da kake gani na ƙarshen gidan, kuma aka rugo aka taho aka kirawo duka jami'an kashe gobara na Kano da sauran na tarayya da sauransu dai gaba ɗaya. Aka zo ake ta ƙoƙarin kashe ita wannan wuta, kuma ta riga ta kama kamar yadda ake faɗa, Ta jima tana ci ba an kara sai kusan wannan ƙarfe 3 da wani abu, kuma aka yi iyaka bakin yi, wuta ta riga ta yi ƙarfi har ta dai wannan banna da kake gani, wanda wannan gidan mai hawa uku gashi nan ya zube, sannan kuma shi kansa babban stan ya ƙone kusan kurmus da sauran ƙananan shaguna da suka cuta.
Kuna da kiyasi na abin da aka rasa kawo yanzu?
To, magana ta gaskiya ba wani kiyasi da aka yi yanzu, sai dai duka mai tunani da ya san abin da ake ajiyewa a gurin da kuma abin da ake da hada-hadar da ake a gurin da kuma gine-ginen da suke gurin, za ka yi maganar biliyan ne na naira, ba maganar miliyan 100 kaza ba. Wannan ɗaukin da aka kawo na gaggawa na motocin kashe gobara ya taimaka ƙwarai da gaske gurin wato takaita abin a iyaka wannan gidan da kake gani da kuma makotansa da suke ɗamfara da shi, amma daga nan gaskiya ragowar bangarori na kasuwa tuni mu'amala ta ci gaba.
Amma kuna da bayanin mai haddasa ta kawo yanzu?
To, mu abin da muke tsammani, tunda gida ne da ake amfani da sola da kuma layin janareto, wala'alla ko ɗumamar yanayi ne ko zafi, domin shi ma yana iya haddasa gobara, amma gaskiya takamaiman abin da ya haddasa babu shi, sai dai harshen wuta da a gani mai ƙarfi da hayaki mai ƙarfi lokaci guda.
A cikin watan Fabrairun dai ranar 14 sai gashi wutar ta sake tashi a gidan gilas a kasuwar ta Singa, kuma sai da ta shafe kwana 3 kafin a iya murƙushe ta kurmus. Wutar ta yi mummunar barna ta dukiya ta miliyon nairori.
Sunana Usman Ibrahim, amma ana kiran kantina da ɗan gwamma. Ni mai nake saya, mai na girki haka, manja, man kuli shine abin da nake saya, fasta fasta haka. To wallahi in dai zan kiyasta, sai dai in kiyasta iya abin da kawai nake tsammani. Na rasa kuɗi ya kai miliyan 50 a wannan waje.
Amma kamar an samu an fitar da wani abu daga ciki?
Wallahi ba abin da aka fitar, ni dai ban ɗauki ko tsinke ba, ko littafi na na rubutu ban iya ɗauka ba wallahi a ciki.
Sunana Abubakar Sani mai magi. Ina da Allah shago rumfa mai sunan rumfa, cikakkiyar rumfa, ina da rumfuna guda huɗu, rumfuna kenan a iya rumfa ta ƙasa. A sto ina da cikakken sto guda takwas, sannan kuma ina da temporary a gidan akalla sun kai wajen guda uku, amma tun daga ciki ba abin da aka bari.
Amma kamar duka wannan idan aka tattara kuɗin da store ɗin da sauran shagunan, abin da suke yake ciki ya ƙone ya kai nawa misali?
To, a gaskiyance idan na ce ga adadin abin da ya ƙone na yi ƙarya, domin abu ne wanda baka hirya ba ya zo ma, amma kuɗi ne wanda sun kai miliyoyin ɗaruruwa.
Barista Junaidu Muhammad Zakari, shugaban 'yan kasuwar Singan, ya yi min ƙarin bayani game da tashin wutar.
Ita wannan gobara kamar yadda ka gani ta samu akalla ta kama gidaje guda uku zuwa huɗu na ita wannan kasuwa, kuma duka manyan gidaje ne da yake makare da ƙananan 'yan kasuwa da manya da kuma shaguna masu ɗimbin yawa, domin kowane gida daga ciki za ga hawa uku ne. Sannan kuma akwai asara da aka samu sosai, wanda za ka ga kusan kayan ma da aka ceto daga cikin gidan aka tsallako da shi, wuta ta tsallako titi ta cinye shi mai ɗimbin yawa. Kuma akalla ana kimanta abin da ya lalace na dukiya a wannan guri sama da naira biliyan 5.
To amma kawo yanzu waɗanda bayanai kuke da suna abin da ya haddasa wannan gobara?
Kasuwa ce da ake sai da kayan kwali da sauran kayayyaki na buƙata na abinci, kuma kasuwa ce da take a ɗinke a cike a tsakiyar birnin Kano, kuma ana zaton cewar akwai dalilai na wutar lantarki ko kuma ita wutar sola da kuma wani lokacin na wato ainihin shirgi kamar irin wannan kwalaye da nake gaya maka, wanda shi ake zargi a wannan gidan wanda yake a tare a saman gidan.
Sai kuma ranar 20 ga watan Fabrairun 2026 nan wata gobara ta sake tashi a kasuwar Kwalema ta Fatima Bread da ke yankin Dakata.
A sunana Alai Bashir Suleiman, wanda aka fi sanya da Ogagari. Wannan abu ya faru cikin dare, to shi kuma abin da Allah ya kaddarta wa bawa baya tsallake shi.
Kawo yanzu waɗanne bayanai kuke da suna abin da ya haddasa wannan gobara?
Eh, bayanan da muka samu tun da duka muna gida gaskiya, amma bayanan da muka samu daga gurin wasu yaran mu daga ciki, tun da lokacin da wannan abu ya faru ma ba wutan nefa. Samun labarin da muka samu a gurin yara cewa wasu sun ce daga cikin ma'aikatan mu suna dafa abincin sahur. To suna cikin dafa wannan abincin sahur sai wuta ta, to dama tun da kayayyakin mu da gaskiya mu ce dama duk kayan na petrochemical.
To gaba kaɗan ina wani ɓangare na wannan kasuwa da shi ma dai ake sarrafa leda, amma ba iya leda ɗin kaɗai ba, har da robobi a mai da su zuwa kamar gari kafin kuma a sarrafa su zuwa wani nau'i na roba da ake buƙata. Akwai mai wannan wurin, me sunanka?
Sunana Abba. Gaskiya a nan wajen muna da injina na sarrafa kaya, gaskiya sun kai guda huɗu a cikin wannan rumfa. Kuma dukkaninsu su ƙone duka, ba abin da ya raguwa. Sannan ga kaya wayanda za a sarrafa da kuma wanda aka sarrafa ana jiran kasuwa kuma. Duka sun ƙone.
Na tuntuɓi shugaban hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Alhaji Sani Anas, inda na tambaye shi ko kawo yanzu wani hali ake ciki Game da bayanan da suka tattara a kasuwannin da gobarar ta tashi?
Sakaci shine babban makasudin da ke haɗa kowace irin gobara da ka sani a Kano. Idan ko a kasuwanninmu da muke ciki, idan mun ɗauki ta ainihin kasuwar Singa wadda kusan sau biyu tana kama da wuta a wannan shekara. Ta ƙarshen dai abin da ake zargi shine sola ta faru daga sola. To in ka kalla dai wani lokacin rashin ƙwararrun masu haɗa sola din yana janyowa a wutar ta faru. Ta Kwale ma kuma idan mun kalla ita ko za a ga sakacin ne shine an ce yara ne suke jin ɗumi suka bar wutar tafi ƙarfin sa kuma ta kama wannan gurin. Su wannan gurin za ga in ka je za ka tarar kaca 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 ake barin da ta a wajen ko ina, tunda sana'a su dama ta jari bola ne suke yi. To akwai sanda aka yi wutar ta bara mun ba su shawara cewa lalle su dinga tattare wannan, ko da almajirai su dinga samu suna dan tattare musu wannan, saboda ita wutar za ta dan in ta zo din akwai idan akwai wannan tsarin za ta ragu, za ta takaita. Sannan su kasuwannin kullum idan mun zauna da su mukan ba su shawara su mallaki wannan fire extinguisher, tana taimakawa wajen rage raɗaɗin wuta ko kuma harshen wutar akan lokaci kafin a ce ta ta'azzara.
Wani abu da ake kuka da shi shine zaka ga gobarar nan ba sau ɗaya ba sau biyu ba ta faru, a kuma hukumomi da ma'aikatu da ƙwararru suna rubuta rahotanni iri-iri su miƙa gwamnati.
To wani lokacin kai a matsayinka na masani akan harka irin wannan idan ta yi zaka ba da taka gudunmuwar ka faɗi me ya kamata a yi. Na farko yanzu misali kasuwannin mukan ce a rage mata cunkoso. To ita wannan singan da a ce za a samu a rage mata ƙarfi, misali a raba ta gida biyu, a je wani guri a buɗe wata singar, zai taimaka wajen daƙile gobara, idan ta zo asara za ta ragu. Sannan matakin da ya kamata a ce suna ɗauka shine lalle a an tanadar da reservoir na ruwa. Idan kana ce aiki ruwa yana yanke maka, to wuta ko ba jira za ta ci gaba da yaɗuwa ne, ya zama akwai wuta hydrant, akwai reservoirs, wannan zai taimaka mana gaskiya mace.
Amma kamar waɗanna manya-manyan shawarwari ne ya kamata a ce hukumomi ko gwamnati ta yi amfani da su ta aiwatar da su nan take?
Lalle ne ya zama cewar an samar da hanyoyi wanda za mu isa cikin kasuwannin nan a cikin kankanin lokaci mu zaman kai ɗauki. Sannan mutane lalle su mallaki wannan fire extinguisher, duk 'yan kasuwa su mallaka kuma su koyi ilimin yadda ake amfani da ita.
Na san kana cikin kwamiti na gwamnati da ta kafa a game da wannan gobara ta tashi a baya bayan nan a kasuwar Singa. Wani hali ake ciki yanzu game da aikin shi kwamiti din da kuma inda aka kwana?
Aiki yayi nisa, ai ba a gama tattara bayanan ba tukunna, ana kan yin aikin tunda yanzu akwai bayanai da ake, akwai technical section da ake an yi, akwai kuma na data collection da ake na sanin su suwaye mutane ne ma suka yi asara dan a ga ya za a rage musu raɗin wannan asarar da suka yi.
Barista Janaidu Muhammad, shugaban 'yan kasuwar Singa, mamba ne a kwamitin da gwamnatin Kano ta kafa akan gobarar, kuma ya yi min ƙarin bayani.
Kamar da ka riga ka sani, mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi wani kwamiti wanda yake na tantancewa da kuma ƙara yadda za a gabatar da gudunmuwa da aka samu, kuma al'umma da dama sun ba da gudunmuwa, kuma an ci gaba da ba da wannan gudunmuwa daga hannun jami'an gwamnati da gwamnatoci da kuma sauran ɗaiɗaikun al'umma da masu riƙe da madafan iko. Kuma in Allah da kamar yadda na gaya ma, kwamiti ya ci gaba da aiki, kuma tuna an yi zama na ɗaya, an shiga na biyu na tantance waɗanda wannan abin ya samu. Kuma ita gwamnatin jihar Kano ta yi ƙoƙari matuƙa inda ta tsara yadda za a yi abin cikin wato adalci da kuma sa dattijan mutane da kuma ƙwararru da kuma wasu daga cikin jami'an gwamnati. An sa hukumar 'yan sanda wanda akwai wakilin kwamishinan 'yan sanda, akwai jami'in ICPC, akwai jami'in EFCC, akwai su Kano Public Complaint Commission, akwai wasu daga cikin abin da ya shafi wakilin masarautar Kano, akwai mu 'yan kasuwa da kuma shugaban 'yan kasuwa na Kano Alhaji Sabi Bako, da dai sauran manya-manyan jama'a da suke cikin wannan kwamiti, da kuma shi babban sakatare na gwamnatin jihar Kano wanda Umar Faruk, wanda shine yake jagorancin wannan kwamiti.
Barista Junaidu ya ƙara da cewa ana ci gaba da aikin tsare-tsare na yadda za a rabawa 'yan kasuwar da ibtila'in ya shafa irin tallafin da aka samu. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To idan aka je shafinmu na intanet na bbchausa.com, babban labarinmu shine wace jam'iyya Kwankwaso zai koma bayan fitarsa daga NNPP. Daga ɓangaren wasanni, bayan na fargaba kan masu son ɗaukar Harry Kane daga Saudiya. Bernardo Silva na son barin Manchester City. Dalilanmu na tsawaita wa'adin rajistar 'yan jam'iyyu, in ji INEC. Irin lalatar da Epstein ya yi da mu, matan da suka fuskanci cin zarafi. Iran ta lalata jirgin sojin Amurka da ke sansaninta na Saudiya. To waɗannan na daga cikin labaran da a yanzu haka suke shafin namu na intanet, akwai ma wasu labaran bayan waɗannan. A ɓangaren rediyo an ji cewa shugaba Trump na Amurka ya ce yana son mallake man Iran kuma mai yiwuwa ya ƙwace tsibirin Kharg inda yawanci Iran take samun man da take fitarwa ƙasashen waje.
Sannan rundunar sojin Isra'ila ta ce tana kai sababbin hare-hare a faɗin babban birnin Iran, Tehran, yayin da ita ma Iran ɗin take mayar da martani wato na kai hare-hare zuwa ƙasashe makwabta Larabawa. To masu sauraro, a madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, da fatan za ku sake kasancewa da mu a shirin hantsi nan da minti 30. Khalifa Shehu Dokaji shine ya haɗa shirin. Ahmad Wakili haɗa mana sauti, ni kuma Muhammad Annur Muhammad da na gabatar nake mana fatan alheri daga sashen Hausa na BBC.